Na zo gare ka, shin ya kake kallon wannan manufa ta America First?
Gaskiya ne, Malam Murtala, wannan ita ajanda ta America First, kamar da ma Malam Sani ya faɗi wasu abubuwa a ciki. Shi shugaba yana ganin cewa duk abin da America za ta yi, ta fara sa interest ɗin ɗan America ya zama shine akan gaba. Wato menene manufarmu? Mutanenmu su samu tsaro, su sami 'yanci, su samu ayyukan yi, mu samu walwala. To saboda haka duk abin da za mu yi, ko da za mu ɓata wani, ko kuma za mu fitar da wani daga ƙasarmu, ko kuma mu fitar wata ƙasar mu aiwatar da wata manufa, to ya zama ta zo daidai da ainihin wannan buƙatar, which is tana nufin cewa America dai ita ce za ta ci gaba, mutanen ta samu ci gaba. So kamar kaga abin da Malam Sani yake magana cewa a zo a kori baƙin haure, musamman waɗanda ake ganin cewa su ba su da takardu na shigowa America. To ai kaga suna ganin cewa wa'innan mutanen suna shigowa ƙasar ne su samu ayyuka da suna yi, wanda wannan ayyukan da shi ɗan America shine zai samu. Sun zo kenan sun tsare irin wa'innan ayyukan. Saboda haka a tattalin arzikin yana amfana wasu ba ainihin ɗan America ba. Saboda haka shugaba yake gani lallai a zo a fitar da su. Kaga in suka fita, 'yan America ne za su samu wannan aiki. Sannan kuma ana ganin cewa idan ba su da takardu kenan ba sa biyan irin harajin da ya kamata su biya da sauransu, kuma alhalin suna amfana da wasu abubuwa a cikin ƙasar. Kaga irin wannan ne ya sa ya haifar da irin wannan motsin da ake ganin na America First ɗin, cewa a zo a kori baƙin haure. Amma kamar yadda ka sani, magana America First ɗin ma ya wuce maganar baƙin haure, har ya kai ga abubuwan da suka shafi manufofin America a ƙasashen duniya. Shi yasa misali abin da ya faru, muka ga shugaba a ranar farko da ya hau kawai sai aka ji cewa ya janye kuɗaɗen da ake bawa hukumominsu da suke tallafawa abubuwa da suka shafi na jin kai, kamar ita wannan hukumar ta USAID da ake magana. So kaga a ranar farko ya ce ya janye, ya saka kwana 90, wanda a wannan kwana 90 ɗin ba za a tura kuɗi ba har sai sun daddale. Abin da a nan ake nufi shine ba za mu tura kuɗaɗenmu ba a wasu gurare wanda manufar ba za ta amfanar da Amurka ba.
To Dokta, za mu tuntuɓe ka nan gaba kaɗan inda za mu tattauna wannan shirin.